Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura.
Da ɗumi-ɗuminta, inda za ku ji shugabannin ƙungiyar ɗalibai na Jami'ar Ahmadu Bello ABU Zaria reshen Kaduna da na Obafemi Awolowo Ile-Ife Osun sun yi watsi da tallafin shinkafar gwamnati. Gwamnatin tarayya a ƙarƙashin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta raba wa shugabannin ƙungiyoyin ɗalibai SUG na manyan makarantun ƙasar nan tallafin shinkafa. Jaridar Premium Times ta wallafa cewa shugabannin ƙungiyar ɗaliban manyan makarantun biyu sun bayyana dalilansu na ƙin karɓar buhun shinkafar da aka ba su a Abuja. Shugaban ƙungiyar ɗaliban ABU Ibrahim Nazir ya yi watsi da tallafin shinkafa, yana mai cewa ba zai karɓi kasonsa ba sai idan ya tabbata cewa za a ba sauran ɗaliban jami'arsa. Inda za ku ji shugaban ɗaliban ya ƙara da cewa, "Ba zan karɓi tallafina ba sai an haɗa da isasshen tallafi ga sauran ɗaliban ABU. Ina son bayyana cewa zan karɓi tallafin kawai idan ya kasance akwai isasshe don ɗalibanmu da yawa, in ba haka ba, ba zan karɓa ba." Gwamnatin Tinubu ta ware wa ɗalibai shinkafa. Gwamnatin tarayya ta ware buhu biyu na shinkafa mai nauyin kilo 25 ga kowane shugaban ƙungiyar ɗaliban na jami'o'i, kwalejin ilimi da kwalejin kimiyya da fasaha. Hadimin Shugaba Tinubu kan harkokin ɗalibai, Asefon Sunday, ya bayyana cewa an gayyaci shugabannin ɗalibai biyu daga kowace shiyya zuwa Abuja don karɓar tallafinsu.
Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura.